Kaga kenan ya tabbata dai ɓoye abinci har yayi tsada sannan ka fitar ka sayar bayan mutane na da buƙata, wannan laifi ne. A fitar a saidan ma mutane, amfanin abu ya fi yawansa, 'yan ribar da za ka ci lokacin nan ta fi ma ka jawo ma kanka wannan bala'i.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 20 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 17 ga watan Septemba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. Ko cikin Kitabul Buyu'i muna cikin babi mai tsoratarwa dangane da algushu da kuma kwadaitarwa ga yin nasiha ga ciniki da abin da ba ciniki ba. To mun gama kawo hadisai masu tsoratarwa dangane da algushu. Mun shiga cikin hadisai masu kwadaitarwa ga yin nasiha ko? Mun yi hadisin Tamimud Dari da riwayoyinsa guda uku ko? To, ina jin nan mun ka tsaya. Yau da yarda Allah za mu tashi hadisin Ziyad ibn Ilaqa. Yace wa an Ziyad ibn Ilaqa radiyallahu anhu qala sami'tu Jarir ibn Abdullah radiyallahu anhu ma yaqulu yawma mata al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu, amma ba'du, fa inni ataitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa qultu ubayi'uka alal islam, fa sharata alayya wan nushu li kulli muslimin, fabaya'tuhu ala hadha, wa rabbi hadha al-masjid inni lakum lanasihun. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. To ci gaba dai da kawo hadisai masu kwadaitarwa dangane da yin nasiha ga al'ummar musulmi ko? Shekaran jiya mun ji hadisin Tamimud Dari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addini nasiha ne. Mun ka ce gawa ya Rasulullah? Yace nasiha ne ga Allah, daga littafin Allah, daga manzon Allah, daga shugabannin musulmi da sauran gama garin al'ummar musulmi. Ko? Nace mu kuma wannan hadisi hadisi ne sahihi. To ci gaba dai da kawo hadisai masu bayani dangane da nasiha, ya ce an karɓi wannan hadisin daga Ziyad ɗan Ilaqa bi kasril aini, Ilaqa. Sai ya ce radiyallahu anhu. Kaga taken radiyallahu anhu take ne wanda yake banta ga sahabbai kawai. Ziyad ibn Ilaqa kun ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Kaga abin da ya kamace shi Ziyad ibn Ilaqa sai a ce rahimahullahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya mishi rahama. Qala ya ce sami'tu Jarir ibn Abdullahi radiyallahu anhu yaqul, ya ce na ji Jarir dan Abdullahi yarda Allah tabbata gare shi yana cewa, Jarir ibn Abdullahi shine sahabi, yarda Allah tabbata gare shi yana cewa yawma matal Mugira ibn Shu'ba, yanin da wani sahabi babba Mugira dan Shu'ba ya mutu. Yace yawma mata, me ma'anar mata? Mata, me ma'anar mata da Hausa? Ya mutu. Ko ba ku san ma'anar mata ba? Me ma'anar mata? Ya mutu. Kaga ashe maganar da wasu ke yi cewa wai kafiri shi ake cewa ya mutu, wannan magana ba daidai take ba. Annabi yanzu ga Mugira dan Shu'ba, me matsayinsa? Sahabi ne. Kaga shi ba ko ordinary musulmi ba ne, sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah. Cikin wannan al'umma ta manzon Allah mutane mafi ɗaukakan daraja su ne sahabbai. To sahabi ne, sai wani sahabi ɗan uwansa ko almajirinsa tabi'i ya ce yinin da ya mutu, yinin da Mugira ya yi me? Ya mutu. Ashe cewa mutum ya mutu wannan ba ya keɓanta ga kafiri ba. Wasu na cewa wai kafiri shi ake cewa ya mutu, wannan maganar 'yan sanda ce, ba daidai wannan magana take ba. Annabin kai ne sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce mai zaka mutu, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, zaka mutu. Su ma kafiran Makka da annan suna addu'a ka mutu, su ma za su mutu, kowa sai ya mutu. Kaga dama kalmar mutuwa kalma ce ta Larabci, ina fatar kun fahimta. To shi Ziyad dan Ilaqa ya ce sami'tu Jarir ibn Abdullah radiyallahu anhu yaqul, na Jarir dan Abdullah yarda Allah tabbata gare shi yana cewa yawma matal Mugira ibn Shu'ba, wannan ya faru ne yinin da Mugira dan Shu'ba yarda Allah tabbata gare shi ya mutu. Sai shi Jarir ibn Abdullah ya hau munbari cikin masallaci sai yawa mutane huɗuba. Daga cikin huɗubar ya ce amma ba'du, bayan haka, fa inni ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lalle ni na zo ma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Fa qultu, sai nace ubayi'uka alal islam ya Rasulullahi, na zo ne in yi mubaya'a da kai akan musulunci, na zo ne in yi ma mubaya'a akan shiga musulunci ko. Fasharat Allah, sai manzon Allah ya sami sharadi. Me sharadin? Sai ya ce wa nushu li kulli muslimin, da kuma yin nasiha ga kowane musulmi. Na yadda ka musulunta, amma bayan musulunci kuma da sharaɗin ka ɗaukar min alƙawarin za ka yi nasiha ga kowane musulmi. Kaga nan ne mahallin shahidin. Hadisin yana da tsawo, amma nan ɗai ya kawo inda mahallin shahidi yake. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce min to ka musulunta sannan kuma da sharaɗin yin nasiha ga kowane musulmi. Fa baya'tuhu ala hadha, sai ni mai mubaya'a akan haka. Sai ya ce wa rabbi hadhal masjid, ina rantsuwa da ubangijin wannan masallaci. Ashe ya nuna kenan ko da shi Jarir ke wannan magana yana cikin masallaci.
Sai yayi rantsuwa ya ce, na rantse da ubangijin wannan masallaci, inni lakum lanasihun, lalle ni haƙiƙa mai nasiha ne gare ku. Kaga kenan ya don ya cika alƙawarin da ya ɗauka tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alƙawarin me ya ɗauka? Yayi alƙawarin bayan ya musulunta ga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yawa manzon Allah alƙawarin zai yi nasiha ga kowane musulmi. Ina fatar kun fahimta. Kaga ashe nasiha aikin musulmi ce ga ƴan uwansa musulmi. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun. Imam al-Bukhari da Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Kaga hadisin sahihi ne, muttafaqun alaihi. Ina fatar kun fahimta. Kaga nasiha kenan ba sai ga ciniki ɗaya ba, ga komi. Dama na faɗa muku ta'arifi ga mamme da malamai sun kai game da kalmar nasiha. Kalma ce wadda ta ƙumshi komi, amma mafi taƙaitar ta'arifin da an kawa kalmar an-nasiha shine jawo alkhairi zuwa ga ɗan uwanka, ko ta hanyar magana ko ta hanyar aiki. Duk sanda zaka jawo ma ɗan uwanka alkhairi, magana za ka yi ta zan alheri gare shi ko ta jawo mai alheri, ko wani aiki zaka aikata wanda zai zama mishi alheri, to wannan magana ko wannan aiki ana kiransa nasiha, kai mishi nasiha. Ina fatar kun fahimta. Kaga yayi ba daidai ba, ya saba ma shari'a, ka gyara mishi, kai mishi nasiha. Ka gane shi yana buƙatar abinci, bai da abinci, ka taimaka mai da kuɗin sayan abinci ko da abinci, kai mishi nasiha. Nasiha ce ko ba nasiha bace? Ya zo wurinka neman bashi, ka taimaka mai da bashi, ka yi mai nasiha ko baka yi mai ba? Ka yi mai nasiha. Lokacin da ya sa na biyan bashin ya cika bai samu ba, yana neman don Allah a ƙara mishi ajali, ka ƙara mishi ajali. Da an ce ƙarshen watan nan, to watan nan matsala ta gitta bai samu biya ba, ka ƙara mai har wani wata, ka yi mai nasiha ko baka yi mai nasiha? Ka yi mai nasiha, wa ma ila zalika. Don haka nasiha ga kome, daga matsalolin addini daga na duniya, ko ina ana yin nasiha. To haƙƙi ne mu zama masu yin nasiha ga ƴan uwanmu musulmi. Ina fatar kun fahimta. To sai hadisi na gaba ya ce wa an Jaririn aidan radiyallahu anhu qala bay'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala iqamis salati wa ita'iz zakati wa nushi li kulli muslimin. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi. Har yau dai an karɓi wannan hadisin daga malam kai, in ka hita ka tsaya can don Allah, ka tsaya can kada ka dawo, abin ya zan kamar wasa. Yace bayatu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, nayi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ala iqamis salati, akan tsayar da sallah, wa ita'iz zakati, da bayar da zakka, wa nushi, da kuma yin nasiha li kulli muslimin, ga kowane musulmi. Kaga yana daga cikin abin da Jarir yayi mubaya'a da manzon Allah ko. Don haka mu ma mu zama masu nasiha ga ƴan uwan musulmi. Kaga yayi ba daidai ba ga addini, sai ka jawo hankali ne hanya mai kyau. Wani abin nan ba daidai bane, abin nan da ka aikata ba daidai bane, kaga sai ka gyara mai, shikenan. Shi ko in don Allah ya sai ya gyara. Ina fatar kun fahimta. Ka haɗu da shi da sigari, wani ba daidai ne kana shan sigari ba, sigari ga bata da kyau, bancin zamanta bata da kyau ga addini, addini ya hana, sannan bata da kyau ga lafiyarka. Likitoci da musulmi da kafirai sun tabbatar da cuta ce. Duk abin da ke cuta ma lafiya kuma baya halatta kai amfani da shi. Kaga kaya mai nasiha, in ya karɓi magana kai bashin sigari ya samu riba. Ina fatar kun fahimta. Haka ka gane shi cikin mawayacin hali, ka taimaka mai ko da abinci ko da sutura ko duk da abin da yake da buƙata, shi ma kaya mai nasiha, duk nasiha ce. Ina fatar kun fahimta. To mu yi ƙoƙari mu zama masu nasiha ga ƴan uwa mu, sanda duk ɗan uwa wa idhastansahaka fansah lahu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in sanda duk ɗan uwanka ya nemi nasihar ka, kai mishi nasiha. Ba ma sai mun tsaya sun nema ba, ko bai nema ba, in kaga yana da buƙatar nasiha. Yanzu mai shan sigari sai ya ce min nasiha? Kaga ba sai ya ce maka mai nasiha ba, kai za ka gitta mai ka ce ba daidai ne ka shan sigarin nan. To Allah ya shirya da mu. Shi ma wannan hadisi ya ce rawahul Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi. Wa rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa lafdhuhuma bay'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala sam'i wa ta'a wa an ansaha li kulli muslimin.
Wa kana idza ba'a shay'a aw ishtara qal amma innal ladhi akhadna minka ahabbu ilayna mimma atainaka fakhtar. Yace warawahu Abu Dawud da wannan hadisi na Jarir cewa yayi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan tsayar da sallah da bayar da zakka da yin nasiha ga kowane musulmi. Sai ya ce rawahu Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi ko? Sai ya ce ba su ɗaya ba, to hadda Abu Dawud ya rawaito hadisi. Wan Nasa'i da Imamun Nasa'i, sai dai lafazin su ya bambanta da lafazin waɗancan, shi yasa ya bambanta. Yace wa lafzuhuma, ga yadda lafazin Abu Dawud da Nasa'i yake nan. Jarir ibn Abdullahi radiyallahu anhu ya ce bay'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na yi mubaya'a da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ala sam'i wa ta'a, akan saurare da kuma biyayya gawa ga shugabanni. Daga cikin abin da ne mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi alƙawarin duk wanda ya zan shugaba gare ni na musulunci, to zan yi saurare ga umarnin da ya baya kuma zan yi biyayya. Yana cikin, ba wai saurare da biyayya ga manzon Allah kawai ba, a'a, ba manzon Allah kawai ake wa ake sauraren magana sa a biyayya gare shi. Duk wanda yake shugaba ne na musulunci. Shugaba na musulunci, wane ne shugaba na musulunci? Mai jagoran mutane akan littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne shugaba na musulunci. Sauran shugabanni kuma musulunci bai san da su ba. Duk inda ka ji an yi magana wajabcin da'a da biyayya ga shugaba, to ana nufin shugaba na musulunci. Ina fatar kun fahimta. Amma 'yan ba ni na iya sai sun ka watsa, sun ka ce shugaba ko na demokuraɗiyya ne, ko na al'ada ne, ko na gargajiya ne, ko na jahiliya ne, in dai an sahi shugaba dole kai mai da'a. Wai wajabce mai da'a? Miro musulunci da irin waɗannan shugabanni. Eh? Waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nari. Allah ya ce mun sanya irin waɗannan shugabanni suna kira ne zuwa ga abi wuta, zuwa ga a shiga wuta. Wanda ke kira zuwa ga a shiga wuta aka ce ai mai da'a, ai mai da'a, to mai mai da'a mu tai mu shiga wuta tare da shi. Don haka da'ar da an ka ce awa shugabanni, shugabanni na musulunci masu jagoranta ku akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatar kun fahimta. Akwai wasu mahaukata da sun ka bayyana ba da dadewa ba, su kuma sabbin mahaukata. Su ko shugaba ko sabon Allah ya ba da umarni dole a yi. Ko sabon Allah in dai shugaba ne, runci da ido. Kaga wannan hauka ce. To Allah ya tsare mu daga hauka. To mu tafi. Ka gani dama wani malami ya ce wal jununu fununu. Hauka fanni fanni ce. To su ko irin tasu hauka kenan. In dai an ce mutum shugaba ne, ko da kafiri ne, ko da na jahiliya ne, ko mi yake yi, sannan ko da ya yi umarni da saba ma Allah ko saba ma manzon Allah sallallahu alaihi, to dole dai a yi mai da'a matsayinsa na shugaba. To mu irin wannan da'a ba da mu aka yanta ba. Mu kan ba mu da'a ga duk abin da ya saba ma Allah. Duk wanda ya umarce mu da sabon Allah, to annabi ya ba mu formula. Yace wa idza umira bi ma'asiyatin fala sam'a wala ta'a. In an ka umar alal mar'il muslimi as-sam'u wa ta'a. Wajibin mutum musulmi ne yayi saurare kuma ya da'a ga shugabanninsa, ga abin da yake so da wanda baya so, da abin da yake jin daɗi da wanda yake ƙi, dole ya saurare kuma ya da'a ga shugabanni. Sai ya ce illa idza umira bi ma'asiyati, sai fa in an umurce da sabon Allah. Fa idza umira bi ma'asiyati, in an umurce da sabon Allah kam fala sam'a, nan kan babu saurare, wala da'ata kun babu biyayya. To sun ka ce ko shugaba ya umurce ka da sabon Allah dole ka saurara. Kaga ya nuna yanzu ba shari'a ake biya ba, wani abu dai ne ake biya. To Allah ya tsare mu daga biyar son rai. To ina yake? To ya ce wa rawahu Abu Dawud da wan Nasa'i, da Abu Dawud da Nasa'i su ma sun rawaito wancan hadisin na Jarir ibn Abdullah. Walafdhuhuma, ga lafazin su nan. Jarir ya ce bay'atu Rasulullahi, na yi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ala sami, akan saurari, wa ta'a da kuma biyayya ga shugabannina, wa an ansaha, da kuma in yi nasiha li kulli muslimin, ga kowane musulmi. Na yi ma manzon Allah wannan alƙawarin. Zan yi saurare, zan yi da'a, ga duk wani shugaba wanda an kasa a kaina na musulunci. Sannan kuma na yi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa zan yi nasiha ga kowane musulmi. Duk inda na ga kafar nasiha ga wani musulmi, zan yi mishi nasiha. Wa kana, to shi Jarir ɗin nan da yayi wannan mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza ba'a shay'an, in ya sayar da wani abu, aw ishtara, ko ya sayi wani abu, in ya kulla ciniki da wani, shi ya sayar ko ko shi ya saya gare ka, ƙala, saboda nasiha, ba wata rana kana sayan abu ka yi nadama ka nemi a walwale ciniki ba. Me sunan wannan walwale cinikin? Iqala, madalla. Iqalatun nadimi ko? Hakan ga kuma kana sayar da abu, daga baya kuma ka yi nadama, ya an kai wai ka sayar da shi. Sai ka nemi wanda ya saya, don Allah dai ga kuɗi ne ya baka kayanka, ka fasa sayarwa. Shi ma wannan me sunansa? Duka iqala dai ko? Me matsayin iqala? Aikin alkhairi. Me ya alƙawarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yawa duk wanda ya walwale ma musulmi ciniki ne? Yace man aqala musliman bai'atahu, aqala Allahu atharatahu yawmal qiyama. Duk wanda ya walwale ma musulmi ciniki ne, kun kulla ciniki da shi, ya sayar ma ko ya saya gare ka, daga baya yayi nadama ya nemi a walwale, ba wani dalili an samu na walwalewa ba, to ka walwale mai, kai ma Allah zai yafe maka zunubanka gobe kiyama. Kaga aikin alkhairi ne kenan ko? Allah ya ba mu ikon yi. To shine Jarir, saboda tsabatanin nasiha ga ƴan uwansa musulmi, idan ya sayar da wani abu ko ya sayi wani abu, sai ya ce ma wanda ya sayar ma ko ya sayi gare, sai ya ce, amma innal ladhi akhadna minka, abin da mun ka karɓa gare ka, in shi ya sai dan ma, kaga me ya amsa gare ka? Kuɗi, ya baka haja. In kuma shi ya saye gare ka, kaga yanzu haja ka ya karɓa ya baka kuɗi. To sai ya ce maka, innal ladhi akhadna minka, abin nan da mun ka karɓa daga wurinka, ahabbu ilayna, yafi soyuwa zuwa gare ni, mimma a'tainaka, daga abin da mun ka baka. Fakhtar, don haka ka zaɓa, an baka zaɓi. In ka zaɓi a ci gaba da cinikin, to, in kuma ka zaɓi a walwale cinikin, wannan duk akan me? Saboda nasiha ga ƴan uwansa musulmi. Kai ya zan ya tafi ya barka da baƙin cikin cinikin nan da kun ka kulla, ko ka yi nadamar sayarwa ko ka yi nadamar saya gare shi. Don haka zai baka wannan dama, sai ya ce abin da mun ka karɓa gare ka ya fi soyuwa zuwa gare daga abin da mun ka baka. Fakhtar, don haka ka yi zaɓi. Zaɓi me kake so? A walwale cinikin a baka kuɗinka, ko ko ka yadda da cinikin? In ka ce a ba matsala, shikenan sai ya tafi. Kaga shi ba sai an neme shi a walwale, shi ke neman ka, ƙaƙa cinikin yayi ma koko a walwale, an baka zaɓi. Saboda me? Saboda nasiha ga ƴan uwansa musulmi. To ina masu rubutawa ga receipt ɗinsu, "No refund of money after payment"? Wannan sun yi nasiha? A, ba su yi nasiha ba. Ba su son Allah ya gafarta musu zunubansu ko? Bayan ya saya, sai ya ga dai kai, ga wata lalura kuma, gara ya ce ya yi ta bisa ga abin gade, sai ya mai dan ma, Alhaji, don Allah dai a yi hankuri cinikin nan da ni, don Allah a mai ga kayanka a bani. Sai ka ce a babu matsala, sai ka kidaya kuɗi ne ka bashi. To in ka bashi kuɗi ka amshi kayanka, Allah zai yafe ma zunuban. Ina fatar kun fahimta. To, wannan hadisi na Jarir, riwaya farko rawahul Bukhari wa Muslim ko? Ita ma riwaya ta biyu sahihiya ce. Duka riwayoyin guda biyu sun inganta daga Jarir ɗan Abdullah. Sai dai wannan riwaya ta biyu, to da ya ce rawahu Abu Dawud wa Nasa'i ko? To iyakar abin da Abu Dawud da Nasa'i sun ka fitar cewa bay'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa da'a wa an ansaha li kulli muslimin, iyakar abin da ya zo cikin Bukhari da Muslim. Amma wannan ƙari, wa kana idza ba'a shay'a aw ishtara, ba Abu Dawud da Nasa'i sun ka fitar da ita ba. Imam Ibn Hibban ya kawo wannan ƙarin shi kaɗai, ba da Abu Dawud ba, kuma ya tabbata. Ina fatar kun fahimta. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci.
Sai hadisi na gaba ya ce warwaya an Abi Umama radiyallahu anhu annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala qala Allahu azza wa jalla ahabbu ma ta'abbada li bihi abdi an-nushu li, rawahu Ahmad. Yace warwaya, sai ya buɗa shi da siga ta tamridi don ya ma ishara cewa hadisi yana da matsala, kuma haka ne, wannan hadisi hadisi ne da ifi. An ruwaito an Abi Umama, daga Abu Umama radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi, annin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, shi kuma Abu Umama ya karbo daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya ce ahabbu ma ta'abbada li bihi abdi, mafi soyuwar abin da bawa na ke bauta. Ina kai?
Izalatul bid'a wa iqamatus sunna. Sunna, sunna, sunna.
Sallah sauka. An karɓi wannan hadisin daga Abu Umama, yarda Allah tabbata gare shi. Shi ko ya karɓo daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya ce manzon Allah tsira da amincin qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya ce ahabbu ma ta'abbada li bihi abdi, mafi soyuwar abin da bawa na ke bauta mini da shi annusuli, yin nasiha gare ni. Yin nasiha gawa? Yin nasiha ga Allah. Dama yana cikin waɗanda ake wa nasiha ko addinin nasiha. Qulna liman ya rasulullah? Qala lillahi. Kaga ana yin nasiha ga Allah. Me yaya ake yin nasiha ga Allah? Yadda da shi matsayin ubangiji shi kadai ba tare da sami shi abokin tarayya ba. Sannan kuma da yadda da ka tsaya ka bauta mishi shi kadai. Bayan ka yadda da shi matsayin abin bauta kuma ka yi bautar. Sannan da biyar umarninsa, da nisanta abubuwan da ya hana, da yin imani da annabin da ya aiko, da littafin da ya aiko, sannan da yadda da addinin da ya aiko, da sauran dai abubuwa. Na yi muku fashin baki shekaran jiya aiko a taƙaice. Madalla. To shine Allah mai girma da bawa ya ce ahabbu ma ta'abbada li bihi abdi, mafi soyuwar abin da bawa nake bauta mini da shi annusuli, yin nasiha gare. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito, sai dai kamar yadda ya nuna ya ce warware wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Hudhayfa ibn al-Yaman radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man la yahtammu bi amri al-muslimina falaysa minhum wa man lam yusbih wa yumsi nasihan lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li imamihi wa li ammatil muslimina falaysa minhum. Rawahu Tabarani min riwayati Abdullah ibn Abi Ja'far. Abdullah ibn, akwai ibn Abdullah ibn Abi, akwai Abi Abdullah ibn Abi Ja'far. Hadisi na gaba ya ce an karɓo shi daga Hudhaifa ɗan Yaman, yarda Allah tabbata gare su. Da Hudhaifa da mahaifinsa Yaman duk sahabbai ne. Qala Hudhaifa ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man la yahtamu bi amril muslim, duk wanda bai damuwa da al'amarin musulmi falaysa minhum, bai cikin su. Dole ya zan al'amarin musulmi yana cikin abin da ya dame ka. Abin da ya daɗaɗa ma musulmi ya zan ya daɗaɗa ma. Abin da ke ɓata ma musulmi kai ma yana ɓata maka. In musulmi suna cikin halin jin daɗi, to ko da jin daɗin bai kai gare ka ba, ka tanye su jin daɗin, kai ma ka nuna jin daɗin ka ƴan uwanka suna cikin jin daɗi. In musulmi ƴan uwanka suna cikin damuwa, kada ka zo gaba gare suna cikin damuwa ka nuna annashawa, ka nuna kai ma abin ya dame ka, yadda ƴan uwanka suke cikin damuwa kai ma kana tarayya da su ga wannan damuwa. Ina fatar kun fahimta.
To shine ya ce man la yahtammu bi amril muslim, wanda duk baya damuwa da al'amarin musulmi, falaysa minhum, bai cikin su. Ina fatar kun fahimta. Wa man lam yusbih, haka duk wanda baya wayuwar gari, wa yumsi, kuma baya maraitowa, nasihan lillahi, yana mai nasiha ga Allah, wa li rasulihi, da kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa li kitabihi, da kuma ga littafin Allah, wa li imamihi, da kuma ga shugabansa na musulunci, wa li ammatil muslimin, kuma baya yin nasiha ga gama garin musulmi, falaysa min, shi ma bai cikin musulmi. Rawahu Tabarani, Imam Tabarani ya rawaito shi min riwayat Abdullah bin Abi Ja'far, daga riwayar Abdullah dan Abi Ja'far. To nan ne matsala take. Imam al-Albani rahimahullah ya ce Abdullah ibn Abi Ja'far wa abuhu da'ifani. Da shi Abdullah ibn Abi Ja'far din da mahaifinsa da ya karbo gare shi duk da'ifai ne. To akan su an ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Kuma kaga wannan gaba ta farko na hadisin, man la yahtamu bi amril muslim falaysa min, mashahuriya ce, kana jin ta ga bakin malumma, amma dai kaga bai inganta ba. Ina fatar kun fahimta, cikin isnadin akwai da'ifai guda biyu, ɗa da uba. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. To sai hadisi na ƙarshe cikin wannan babin, ya ce wa an Anas radiyallahu anhu annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Shikenan magana ta ƙare. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa ghayruhuma. Wa rawahu Ibn Hibban fi sahihihi wa lafdhuhu la yablughu al-abdu haqiqata al-imani hatta yuhibba lin-nas ma yuhibbu li nafsihi. Hadisin mu na ƙarshe cikin wannan babin, ba na ƙarshe ga karatun mu yau ba, ya ce an karɓo shi daga Anas, yarda Allah tabbata gare shi. Annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, shi kuma Anas ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce la yu'minu ahadukum, ɗayan ku baya zamowa mai imani, hatta yuhibba li akhihi, sai ya soye ma dan uwansa, ma yuhibbu li nafsi, abin da duk yake so ga kansa. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun, Imam al-Bukhari da Imam Muslim wa ghayruhuma, da wasunsu, suna ruwaito wannan hadisi. Kaga hadisin mu sahihi ne, muttafaqun alayh. Wa rawahu Ibn Hibban fi sahih, Imam Ibn Hibban ma ya ruwaito wannan hadisin cikin littafin sa Sahih Ibn Hibban. Wa lafzu, ga yadda lafazin Ibn Hibban yake, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yablugul abdu, bawa baya kaiwa haqiqatal imani, haqiqanin imani, hatta yuhibba lin nasi, sai ya soma mutane, ma yuhibbu li nafsi, duk abin da yake so ga kansa. Kun ji wannan hadisi? To da yawan mutane suna karanta wannan hadisi ne kawai, amma ba su fahimtar abin da wannan hadisi yake. Koko suna jin wannan hadisi suna aza shi ba ga mahallinsa ba. Na farko, hadisin mu da ya tabbata ko? To Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Tunda ya tabbata, me yake karantarwa? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. La muna da guda biyu, akwai ta nafi, akwai ta nahayi. Lamun nafi ta korewa, sannan lamun nahayi hani ne. Ina fatar kun fahimta, ta hani. To wannan la yu'minu ahadukum wace iri ce? Nafi ne ko nahayi ne? Eh? Nafi korewa ce ko? Madalla, yayi daidai. La yu'minu ahadukum, ba ɗayanku mai zama mai imani, kaga korewa ce ake yi, ba mai zama mai imani hatta yuhibbu li akhihi, sai ya soye ma dan uwansa, ma yuhibbu li nafsi, abin da yake so ma kansa. To tunda kun ce ta nafi ce, muna tare. Nafi ya kasu kashi uku kuma ga lugar Larabci. Akwai nafiyul wujudi, akwai nafiyul siha, sannan akwai nafiyul kamal. Wannan wani irin nafi ne? Nafiyul kamal. Madalla, bari a yi bayanin su. Nafiyul wujudi, ko da samuwar abu, kamar a ce la rajula fid dari, ba kowa cikin gidan nan. Kaga an kore, babu kowa. La rajula fid dari, babu kowa cikin gidan. Da zaka buɗe gidan nan ka shiga, ba zaka iskan ma kowa ba. Kaga nafiyul wujudi kenan. Ina fatar kun fahimta. To sannan nafi na biyu, korewa ta biyu, nafiyu siha.
Kore ingancin abu. Kamar la ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wannan nafiyul wujudi ne, babu wani abin bautawa duniya in banda Allah. Akwai wasu abubuwa da ake bauta. Kaga ashe kenan ba nafiyul wujudi ba ne. Don me? Don akwai wasu abubuwan da ake bauta. Amma menene wannan irin nafi ne? Nafiyu siha. Duk wani wanda kaga an bauta ma, abin da an ma'anar la ilaha illallah, duk wani abu da kaga an bauta ma wanda ba Allah ba, to wannan bauta wasa ce, ba bauta ce ta haƙiƙani ba. Wannan bautar bata inganta ba. Don me ake yin bauta? Domin a samu sakayya. To duk wani wanda ka bauta ma dangane da la ilaha, wannan kalma la ilaha illallah, wanda ba Allah ba, ba wata sakayya da zaka samu in ba ta wata jahannama ba. Kaga kenan nafiyin da a cikin la ilaha illa wani irin nafi ne? Nafiyu siha. Ina fatar kun fahimta. Kaga nafi ne na siha. Bauta ko wace iri bata inganta ba, kai yi ga wani bata inganta ba sai ga Allah. Ba bautar da aka yi ta inganta illa ga Allah. Shine ma'anar la ilaha illa. Kaga nafi siha. Sannan akwai nafiyul kamal. Shi kuma abin akwai shi, ba an kore shi ba, ba babu shi gaba ɗaya ba. Sannan ya inganta, ba bai inganta ba, amma dai bai cika ba. Kamar a ce ko kamar me? Kamar hadisin mu wannan. Kamar wannan hadisi namu, la yu'minu ahadukum, ba ɗayanku mai zama mai imani kenan gaba ɗai, hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu, sai ya so ma ɗan uwa ne abin. Kenan duk wanda bai so ma ɗan uwa ne abin da yake so kansa ba, gaba ɗaya bai da imani, ko imaninsa bai inganta ba. A'a, ma'anar hadisin imanin ɗayanku ba zai cika ba, ɗayanku ba zai zama mai cikakken imani ba sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ga kansa. Mun ji wannan. Don haka wannan hadisin ba kore imani an kai gaba ɗaya ba, kore samuwarsa ko kore ingancinsa, a'a, cikarsa an ka kore. Duk wanda yake jin ciwon ɗan uwansa ya samu alkhairi, ka ji ciwo cikin zuciyarka, ka ji ƙaiƙayi, to wannan ba mai imani ne cikakke ba. Kun fahimci hadisin yanzu? Madalla, gaba farko kenan. Kaga wannan lamun, lamun nafi, nafiyul kamali ne, ba nafiyul wujud ba ne, ba nafiyul siha ba ne, a nafiyul kamali ne. Ɗayanku ba zai zama mai cikakken imani ba sai ya so ma ɗan uwansa. To shine gaba ta biyu, hatta yuhibba li akhihi, wani ɗan uwa, hatta yuhibba li akhihi muslimi, sai ya so ma ɗan, ba ɗan uwanka na jini, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ko ɗan amminka ba. Ina fatar kun fahimta. A'a, ɗan uwanka na musulunci. Kamar yadda tabaraka wa ta'ala yake cewa cikin Qur'ani, innamal mu'minuna ikhwatun, abin sani kawai mu'minai ƴan uwan juna ne. Kaga sai Allah ya kulla ƴan uwantaka ta me? Ta addini, wanda yake tafi ƙarfi bisa ga ƴan uwantaka ta jini. Don ƴan uwantaka ta jini, ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, ko ma ubanka, ko ma uwarka, ko kakanka, ko kakakka, in an samu saɓanin addini tsakaninka da shi, Allah ya yanke ƴan uwantaka. In ya mutu ko kai kan mutu, ba mai gadon wani cikin ku. Ina fatar kun fahimta. Amma kaga sai Allah ya kulla ƴan uwantaka, duk da yake ita kuma ƴan uwantaka addini ita ma ba a gado da ita. Amma dai Allah ya kulla ta, ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, abin sani kawai mu'minai ƴan uwan juna ne. Mu'minai nan ana nufin musulmi. Don haka da musulmin Sokoto, da na Kano, da na Kaduna, da na Taraba, da na Benue, da na Anambra, da na Port Harcourt, da musulmin Rasha, da na Ingila, da na Makka, da na Sudan, da na Egypt, duk matsayinsu abu guda, duk ƴan uwan juna ne. Duk inda ka ga mutum musulmi, duk inda kun ka haɗu, sai ka ga ɗan uwanka, sai a tsaya a yi mu'amala ta ƴan uwantaka. To shine ya ce la yu'minu ahadukum, ɗayan ku bai zama mai cikakken imani hatta yuhibba li akhihi, sai ya so ya ma ɗan uwansa musulmi, ba ɗan uwansa na jini ba. Ɗan uwanka musulmi sai ka so ya mai ma yuhibbu li nafsi, ma yuhibbu li nafsi, abin da yake so ga kansa. Sai wasu sun ka ɗauka la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, wayan nan ta ita ɗanin mallaka.
To sai a karanta mai hadisin la yu'minu ahadukum, ma'ana wai in ɗauka in ba kai da baka da. Haka hadisi yake nufi, tunda ina son ta in soye ma ita, don haka in baka, ni ko in dawo ba ni da waya. Kaga ba haka hadisin ke karantarwa ba. Yanzu ba Allah ya hore min na sayi, na mallaki waya ba, to gobe da zan gane ka da irin wayan nan ko ma wadda ta fita, ba zan ji ƙaiƙayi cikin zuciyata ba, don me ka mallaki wayan nan? Shi abin da wannan hadisin ke. Sannan in ma baka da, yadda Allah ya hore mini, kuma ina ma fatar ina ma da kai ma Allah ya hore ma ka mallaki irin wannan waya ko ma wadda ta fita. Shi an ma'anar la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba wai ka ɗauki abin da an gare ka ba wani ba, sannan haka zama mai, ba shi hadisi ke karantarwa. Ina fatar kun fahimta. Madalla. Abin da ake nufi, duk abin da kake so ga kanka, to sai gaba ta huɗu. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ko? Gaba ta huɗu inda bayani yake kuma, ma yuhibbu li nafsihi min alkhair. Ɗayan ku ba zai zama mai cikakken imani ba sai ya soye ma ɗan uwansa musulmi duk abin da yake so ga kansa na alkhairi. Duk alkhairin da ni Bello Yabo nake son in samu, to ba zan yi baƙin ciki, ba zan samu ƙurji, ba zan samu ƙaiƙayi cikin zuciyata ba don na ga wani ya same shi. Ko da ni ban samu ba, ina fata in samu ba, sai wani ya rige ni samu, wani ya samu, tunda ni ina son in samai, alheri ne ni a wurina, to in ga wani ya samu kuma ba zan ji ciwo ba. To ɗayan ku ba zai zama mai cikakken imani ba sai ya zan haka nan. Yau haka muke? A'a, ku faɗi da babban murya, ba haka nan ake ba. Inda ake jin ciwo, wane ya samu kaza, wane ya kaza, wane ya kaza, wane na tare da wane, ana jin ciwo, abu ya zan fitina. To ina imani yake? Kaga imani yana da nakas. Bai cika ba, ma'ana bai cika ba. Don haka ku tashi tsaye ku yi ta nafilfili na azumi da sallah don imanin ku ya cika. Ku bar ganin ƙyashin ƴan uwanku don Allah ya ba su wani abu. Ganin ƙyashi. Don me wani ka samun kaza? Don me aka ba wani kaza? Don me wani ka mallakar kaza? Duk ba shi ba ne. Dan nan sai ya haifar da mi? Hasada. Mugun ciwo. Hasada mugun ciwo, Allah ka raba mu da hasada. To, kuma in ka zo ka yi hasada, kuma sai ka yi sauri, tunda an gano hasada ce, kuma sai ka ce wai kai aka hasada. Ka zan ka ban mace, ka san mace ita ka bugu kuma ita ke fara kuka. Bayan ta ci ba mutunci kuma an ka zo ba sai ta fashe da kuka. Sai shi mai saurare wanda ya zo hukuncin sai ya ɗauka kai ka zalunce ta, tun daga can tana kuka, kai ba kai ku. Kuma ita ta yankan makamna. Ina fatar kun fahimta. Don haka mu yi ƙoƙari mu yi aiki da wannan hadisin sai mu zauna lafiya. Ka cire duk wani gilli daga cikin zuciyarka game da ƴan uwanka musulmi. Yadda kake fatan samun alkhairi, haka hakewa duk wani musulmi fata Allah ya bashi alheri. Sannan alherin da kake fatan samu ka same shi ko bai wada zuwa gare ka ba, to gobe in ka gane ga wani sai ka ji daɗi, abin ga da nika fatan samu ga ya can wani ɗan uwana ya samu, alhamdulillah an rage. Kaga kenan akwai hope ni ma Allah ya bani iri. Haka ya kamata mu zama, amma ba mu gune don mi wani ka samun kaza, don mi wani a tare da wani, don mi wani ka hulɗa da shi kenan sai a mai da abu shegantaka. Akwai ban kunya, musamman masu addini. Me ya kamata abu ya tsone ma ido kai matsayinka na mai addini? Addini. Addini ya kamata mu girmama, ba wai duniya ba. Hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Wa la yu'til imana illa liman yuhibbu." Allah na ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so, amma baya ba da imani sai ga wanda yake so. In ma guni ne, ai ga addini ya kamata mu yi guni, ba ga duniya. Duniya ga ta nan, an ba Rochas, an ba Obasanjo, an ba Jonathan, an ba kowa. Waɗannan duk ba maƙiya Allah ba ne, amma ga ta nan an ba su. Don me? Don Allah ya nuna ba komi ba ce. To har ita ka zama matsala kuma. Mu aje addini gefe, mu dawo muna faɗa akan duniya. Eh? Akwai ban kunya ko babu? Akwai ban kunya. Mai addini, addini ya kamata a taɓa ya faɗa, amma ba duniya ba. Wani ya samu, kai baka samu ba, a mai da abin hitina. To in kana iya ka zo ka ƙwace mana. Iyaka ɗumi ɗaya ne, baka iya ƙwacewa. Ka ɓata kullum ka zanna cikin ciwon rai.
Ga abin da baka iya hanawa. Ina fatar kun fahimta. To kakku yadda irin wannan ciwar wata ta zuciya ta shiga cikin zukatan. Kawa kowa fata alkhairi. Shi abin da wannan hadisin shine saƙon da wannan hadisin ke son ya iske isarwa. La yu'minu ahadukum, ɗayanku baya zama mai cikakken imani, hatta yuhibba li akhihi almu'min, har sai ya so ma dan uwa, ko hatta yuhibba li akhihi almuslimi, sai ya so ma dan uwansa musulmi, ma yuhibbu li nafsi, duk abin da yake so ga kansa, min alkhairi, na alkhairi. Duk alherin da kake so ma kanka, to ka so shi ga dan uwanka. Daɗa ka samai ko baka samai ba, ko ka kashe wayan nan ko mu amshe ta mu fashe ta. Don harkar ta zan renuwa, ka zo ana wa'azi ka buɗe muna kuma ka ci gaba da yi. Ha? Duk abin da kake so ma ɗan uwanka, to ka so ma kanka shi na alheri. Ko ka same shi ko baka same shi ba, in ya rige ka samu, sai ka yi mai fata alheri. Kai fata kai ma Allah ya baka. Amma baka zo ka gune kana surutai kowa ya gano ga yadda yake ba. Allah ya shiryar da mu. Sai ya ce rawahul Bukhari wa Muslim wa gairuhuma, da Imam al-Bukhari da Imam Muslim da wasu sunan rawaito wannan hadisin. Kaga hadisin ma hadisi ne sahihi muttafaqun alaihi. Wa rawahu Ibn Hibban fi sahih, Imam Ibn Hibban ma ya rawaito cikin littafin sa. Wa lafzuhu, ga yadda lafazin Ibn Hibban yake nan. La yablugul abdu, bawa baya kaiwa haqiqatul imani, haqiqanin imani. To kaga wannan shi yayi fassara ga na farko. Ba cewa an kai bai da imani gaba ɗaya ba, haƙiƙanin imani, matakala ta ƙarshe ta imani, bai kaiwa tsororuwar imani hatta yuhibba linnas, sai ya so ma mutane, ma yuhibbu li nafsi, duk abin da yake so ga kansa, min alkhairi, na alkhairi. Ina fatar kun fahimta. Allah ka wanke mana zukatanmu, mu bar ganin ƙyashin komi da na kowa. Jin ciwo wane ya samu kaza, an ba wane kaza. Wannan koma baya ce. Musamman ga mai addini, koma baya ce. Ina fatar kun fahimta. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Law kanatid dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda ma saqa kafiran minha shurbata ma'in." Da darajar duniya wurin Allah ya kai darajar fiffiken sauro, ba sauron ba fa, fiffike ne guda, fiffike nawa gare shi? Biyu. To da darajar duniya wurin Allah ya kai darajar fiffiken sauro, da Allah bai shayar da kafiri ko ƙugin ruwa ko ƙugi guda na ruwa da gare ta. Amma sai ga kafiri na maƙiyi Allah, maƙiyi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an ɗauko duniya cigimi cigimi an bashi. Don me? Don Allah ya nuna ba komai bace. To wannan za a ɓata addini saboda ita? To Allah ka shiryar da mu. Wannan shine ƙarshen babi mai tsoratarwa dangane da algushu da kuma kwaɗaitarwa ga yin nasiha. Mun fahimci wani abu cikin waɗannan hadisan? Me mun ka fahimta? Girman laifin yi ma musulmi algushu. Laifi ne mai girma. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai masu yawa, na faɗa muku hadisan hani daga algushu sun kai haddi na tawaturi, don sahabi wajen 10 wani abu na ruwaito shi, na ruwaito su duk ingantattu. Banda waɗanda ba su inga, waɗanda tabbata dai sahabi 10 wani abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Man gasha falaysa minna." Ga wata riwaya, "Man gashana falaysa minna." Duk wanda yayi algushi bai tare da mu, ko kuma duk wanda ya mana algushi mu musulmi bai tare da mu. Ina fatar kun fahimta. Sannan ɓangare na biyu kuma na babin shine yin nasiha, kwaɗaitarwa ga yin nasiha ga ƴan uwanka musulmi. Mu zama masu yin nasiha, sanda duk ka samu kafa ta yin nasiha, nasihan nan ga abin da ya shafi addini ne ko ga abin da ya shafi duniya. Mu zama masu yin nasiha ga ƴan uwa, ba masu hasada ba da jiyewa. Nasiha daban, hasada daban. Ta magana da ji ka san wannan ai hasada ce ƙarara. Madalla, ita kuma nasiha ai an san duk abin da an nasiha dai an san nasiha. To Allah ka sanya mu zama masu yin nasiha ga ƴan uwanmu. To sai babi na gaba ya ce at-tarhibu min al-ihtikari. Wannan babi shi kuma tsoratarwa yake yi daga ɓoye abinci har yayi tsada. Shine ihtikari. Ɓoye abinci har yayi tsada, wanda da Turanci ake kira hoarding. Hoarding. Ɓoye kayan abinci har yayi tsada. Malamai sun ƙara ma junan sani dangane da ɓoye kaya. Shin za mu ji kamar yadda zai zo dangane da hadisan da attafe. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar, ya yi hani dangane da ɓoye kaya. Shin wannan ɓoye kayan Ya ƙunshi ko waɗanne irin kaya ko sun keɓanta ga kayan abinci waɗanda ake buƙata kullum? Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa kayan da an ka hana a ɓoye sai sun yi tsada su ne waɗanda ake buƙata kullum, kayan abinci. Amma abin da ba abinci ba, wasu malamai sun ce babu laifi ka ajiye shi, ka sai albasa ka ajiye har ta yi tsada. In ta yi tsada ka ɗauka hakai Legas, can da ba su noma albasa ka sai don musu, ko tafarnuwa, ko duk dai abin da ake ajiyewa. Ina fatar kun fahimta. Amma abinci wanda ake buƙata yau da gobe, irin gero, irin dawa, irin masara, irin shinkafa, kullum waɗannan ana buƙatar su ko? To, wake yana cikin abin da ake buƙata kullum? A baya cikin abin da ake buƙata kullum. Ko yana ciki? Kullum. Tsakaninku da Allah kullum gidanku sai an dafa wake? Ha? To akwai wanda aka yi ni gida ne ba a ci shinkafa ba in dai ba babu ba. To in ba a yi shinkafa ba ko ana cin masara ko dawa. To wayannan su ake buƙata kullum, amma wake ai shi dan ba'a ne. A dan watsa shi haka ga shinkafa ko a yi alala wata rana in ta gitto ko abi ko a sa ga miya. Wake bakin me yake ga miya? Ko a yi bi? Ƙosai, to ka gani. To ƙosai wani shekara guda kai bai ci ƙosai ba. Kunu an dole ba ƙosai ba. Inda an ka samu kunu musamman irin mai kacan nan, kuma ya yi kauri, to ko babu ƙosai yana shaya, yana shaya ko bai shayawa? Yana shayawa. Ƙosai isar abu ne. In akwai wadata sai a haɗa kunu da ƙosai, in babu kuma a sha shi haka nan. Allah ya kawo sauƙi. To shine malamai sun kai saɓani, shin ɓoye kaya ya ƙunshi ya tsaya ga ɓoye abinci kawai ko komi? Wasu sun ce a nau'in abinci wanda ake buƙata kullun to shi ɓoye shi yake laifi. Amma sauran abubuwan da ba a da buƙatar su ba a da buƙatar su, wannan in ka aje abinka baka da laifi. Wasu kuma sun ka yalwata sun ka ce a duk abin da ka ɓoye da nufin yayi tsada, ai ka ɓoye shi ne da mummunar manufa. Duk wanda ya aje abu mai fatarsa, kullum addu'a sa Allah ya sa abin nan yayi tsada. To kenan kana musulmi fata alheri, sai sun ka ce don haka ko ajiye komi don yayi tsada laifi ne. Amma dai abin da yafi inganci shine waɗannan hadisan da an tafi na hannun ɓoye kaya sun keɓanta ne ga ɓoye nau'in abinci waɗanda ake da buƙatar su. Ina fatar kun fahimta. To sannan abu na biyu kuma inda malamai na ƙara ma junansu sani, shin wace irin ɓoyewa an laifi? Ka saye lokacin arha kamar yanzu lokacin kaka ko? Ba an fara girbi ba yanzu an fara kawo gero gida, to kaga gero zai sauko, farashin gero zai sauko ai ko? To irin lokacin da farashi ya sauko, ka saye shi lokacin nan ka ajiye har farashi ya ƙara har kaka ta wuce yayi tsada sannan ka fitar, shine ɓoye kayan da an ka hana. Ko lokacin da ake da matuƙar buƙatar sa lokacin rani yana da tsada, ka sai shi lokacin nan ka aje har ya ƙara tsada. Wo sun ka ce a in ka saye, kamar Imamun Nawawi sharhin da yawa hadisan cikin Sahihu Muslim, ya ce sayan abu lokacin da yake da arha a ajiye har yayi tsada, wannan bai cikin ɓoye kayan da an ka hana. Abinda an ka hana lokacin tsadarsa ana da tsananin bukatarsa baya da yawa kasuwa, kuma ka sai shi ka ɓoye don musulmi su ƙara matsuwa, wannan shine an ka hana. Amma dai tsakani da Allah ɓoye kaya kan san da duk sai abinda ake da buƙata ka ɓoye abinda an buƙata ka dai yayi tsada ko, to kaga baya da kyau. Allah ya shirye da mu. To shine ga hadisai ya kawo masu tarin yawa, amma ƙwara biyu ɗaya na inganta, biyu farko, saura duk rukuta ne. Mu karanta don mu samu lada. Hadisin farko ya ce an Ma'amar ibn Abi Ma'amar wakila ibn Abdullah ibn Nadala radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man ihtakara ta'aman fa huwa khati'un.
Rawahu Muslimun wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahahu wa Ibn Majah wa lafdhuhuma qala la yahtakiru illa khati'un. Hadisin mu na farko ya ce an karɓo shi daga Ma'amar ɗan Abi Ma'amar. Wakila an ce Ibn Abdullahi bin Nadala, a'a, Ma'amar ɗan ɗan Abdullahi ɗan Nadala. Duk mutum guda ne, ko ka ce Abu Ma'amar suna ne? Ba suna ba ne, alkunya ce. Madalla. Wane ne Abu Ma'amar? Shi baban Ma'amar ɗin shi ake wa alkunya da ɗan, sai a ce Abu Ma'amar. Kaga alkunya ce. To me sunansa na yanka shi uban Ma'amar da ake kira Abu Ma'amar? Me sunansa na yanka? Abdullahi ibn Nadala. Ina fatar kun fahimta. Don haka ƙila ɗin nan ba wai ta shakku ba ce, a'a, nan an kawo shi da alkunya ta yi, can kuma riwaya ta biyu, magana ta biyu, an kawo shi da sunansa na yanka. Radiyallahu anhu qala, yadda Allah tabbata gare shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man ihtakara ta'aman. Wannan Imam al-Albani rahimahullah ya ce wannan kalma ta ta'aman kutse ce. Duk mutanen da Hafizul Munziri ya kawo ya ce rawahu Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah, duk in ka ɗauko littafansu ba wanda ya zo da wannan ƙarin na da'a, don a kutse ce. Manihtakara, asalin maganar manihtakara, duk wanda ya ajiye abinci shine ihtikari, daga hukura ne, mai ma'ana alhabsu wal jam'u, tara abu da tsare abu. Manihtakara, duk wanda ya aje abu, wanda ya aje wani abu har yayi tsada ya sayar, fa huwa khati'un, to shi mai laifi ne. Ma'ana khati'un fa huwa asin athimun, mai laifi ne. Ina fatar kun fahimta. Me ma'anar mai laifi ne? Za mu ji insha Allah ta'ala. Sai ya ce rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito shi, wa Abu Dawud da Abu Dawud wa Tirmidhi da Tirmidhi, wa sahahu, Tirmidhi ya inganta shi, wa Ibn Majah da Ibn Majah. Kaga mallami nawa kenan na ruwaito shi? Malamai guda huɗu, da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah. Kuma hadisin mu hadisi ne sahihi. Kun ji wannan? Yace wa Ibn Majah da Ibn Majah, wa lafzuhuma, ga lafazin su nan da Tirmidhi da Ibn Majah. Yace wa lafzuhuma, kaga ad-damiru yarji'u ila aqrab mazkurin ko? To su wane ne aqrab mazkurin nan? Da Tirmidhi da Ibn Majah. To ga yadda lafazin Tirmidhi da Ibn Majah yake nan. Yace qala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahtakiru illa khati'un. Kaga ya cire da'aman ko? La yahtakiru, ba mai ɓoye abu har yayi tsada ya fitar ya sayar, illa khati'un, sai mai laifi. To waɗannan ruwayoyin guda biyu, duk tarin hadisan da ya kawo mana cikin wannan babin, waɗannan su ɗaya abin da ya inganta. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Da riwayar farko kam da ta biyu duka sun tabbata. Kaga riwayar farko da Imam Muslim da Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Imam Ibn Majah sun ka fitar da ita ko? Lafazi na biyu kuma sai yayi ishara da cewa Imam al-Mundhiri rahimahullahu yayi ishara da cewa da Tirmidhi da Ibn Majah na fitar da shi. Sai Imam al-Albani rahimahullahu ya ce wannan kusuri ne. Shi ma lafazi na biyu da Imam Muslim da Abu Dawud duk sun fitar da shi. Ba Tirmidhi da Ibn Majah ɗaya na fitar da shi, da Muslim ɗin da Abu Dawud da ya fitar duk sun fitar da lafazi na biyu shi ma. Kaga a taƙaice dai hadisin mu hadisi ne sahihi ko? To Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. To tunda hadisin ya tabbata, manihtakara, duk wanda ya ɓoye kaya har su yi tsada, na ce manihtakara da'ama, wanda ya ɓoye abinci har ya tsada, fa huwa khati'un, mai laifi ne. Me ma'anar wannan hadisin? Me ma'anar wannan hadisin? Yana nuna duk wanda ya ɓoye abinci, kaga ga wannan sai ya kawo abinci ko? Haka Imamu Muslim da ya zo tarjama sai ya ce hani daga ɓoye abinci. To shi ya ɗebi wasu malamai sun ka ce don haka hani daga ɓoye kaya ya keɓanta ga nau'in abinci wanda ake buƙata yau da gobe. Sauran abubuwa waɗanda ba a buƙatar su, wanda ba abinci ba, babu laifi don ka ɓoye. Ka sai masu suka zai yawa ka ajiye har su ƙara tsada ka hitar ka sai. Wannan babu matsala. Ko wani abu mai kama da Muna tare? Sai ya ce man ihtakara ta'aman, duk wanda ya adana abinci, ya tsare abinci har ya yi tsada, fa huwa khati'un, mai laifi ne. Me ma'anar zamansa mai laifi? Ɓoye abincin da ya yi shi ya sa shi ya zama mai laifi? A'a. Me ma'anar zama? Wasu wane ne ke yi mana surutu nan waje? Eh? Yace duk wanda ya ɓoye abinci har yayi tsada sannan ya fitar ya sayar, fa huwa khati'un, mai laifi ne. Malamai sun kace ma'anar zamansa mai laifi, wato ɓoye abinci sai yayi tsada ka fitar, babban laifi ne wanda babu mai iya yin sa sai wanda ya saba da laifi. Kafin ya ɓoye abincin, dama zuciyarsa, kamar yadda Allah ke cewa, kalla bal rana fi qulubihim ma kanu yaksubuna. Abinda sun kazan suna aikatawa na laifi ya sa zuciyarsu ta yi tsatsa. To dama mai laifi ne, ya saba da laifi. Ma'ana khati'un ay athimun, mai laifi ne. Dama ya saba da laifi, habitual offender ne. Ina fatar kun fahimta. Habitual offender, ya saba da aikata laifi. To sababiyar laifuffukan da ya saba aikatawa, zuciyarsa ta bushe. To sababiyar bushewar zuciyar shi ya kai shi ga ɓoye abinci har yayi tsada. Mun fahimci hadisin yanzu? Kaga kenan ba ɓoye abincin wai ya sa shi zama mai laifi ba. A'a, fa huwa khati'un, shi dama mai laifi ne. Ya saba aikata laifi. Ka san in kana laifi ko? Zuciyarka kullum ka aikata laifi sai a yi ma ɗigo baƙi. Gobe in ka koma yi a yi ma ɗigo baƙi. To kana nan kana laifi baka tuba, har in baƙin ya rinjaye zuciyarka, shikenan zuciyar ta yi tsatsa, sai ya zan komi baka tada na saɓon Allah. To shine ma'anar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man ihtakara, duk wanda ya ɓoye abinci har yayi tsada, fa huwa khati'un, mai laifi ne. Ma'ana ya saba da laifi, zuciyar tashi ta yi tsatsa akan laifukan da ya kai. To sababiyar tsatsar shi yasa har ya iya yin wannan babban laifin na ɓoye abinci. Ina ganin yanzu dai hadisin ya fito fili. To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To ashe kenan tunda haka ne, meye matsayin ɓoye abinci har yayi tsada? Ya nuna ashe babban laifi ne. Duk wani wanda bai saba da aikata laifi bai iya yi ne. Duk abin da an ka ce wanda bai saba da yin laifi bai iya yi ne, yana nuna babban laifi ne. Ashe kenan ɓoye abinci har yayi tsada sannan a fitar a sayar, wannan babban laifi. To ina ganin sai mu tsaya nan ko? Maraice yayi. To gobe in Allah ya ba mu aron rayuwa, insha Allah ta'ala, sai mu ɗauko daga hadisi Abdullahi ɗan Umar har ƙarshe, duk babu na ƙware ga iccen kushewa. To amma dai yanzu tun da waɗannan ruwayoyin guda biyu duk sun tabbata, kaga kenan ya tabbata dai ɓoye abinci har yayi tsada sannan ka fitar ka sayar bayan mutane na da buƙata, wannan laifi ne. A fitar a sai dan ma mutane, amfanin abu ya fi yawansa, 'yan ribar da za ka ci lokacin nan ta fi ma ka jawo ma kanka wannan bala'i, ka zana ka jawo ma kanka wannan babban laifin. Abinda na faɗi daidai, Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku, Allah shi yafe mini, ya shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.